Da karen gidanka kakan ga karen gidan wani. Wannan karin magana na nuni ne ga cewa sai har in ka mallaki wani abu, wato idan mutum ya mallaki wani abu, sanadiyar mallakan wannan abun zai janyo wasu masu son wannan abun ko kuma masu ra'ayin wannan abun ko kuma waɗanda suke da kwatankwacin irin wannan abun za su riƙa bibiyanka. Idan a gida ne za su biyo ka har gida, idan a kasuwa ce ko a wurin aiki, to a nan ne za ka riƙa samun masu ire-iren tunanin cewa suna da irin wannan abun ko kuma suna da sha'awar wannan abun ko suna da wata alaƙa da irin wannan abun da ka mallaka, za ka riƙa ganin su su ma suna zuwa wurinka. Misali, a ce mutum ne yana da dukiya, attajiri ne, yana da gidaje da motoci da makamantansu. To a wannan lokacin ne zai riƙa ganin waɗansu ire-irensa masu kuɗaɗe, masu manyan motoci da sauransu, wato attajirai ire-irensa suke kawo masa ziyara ko domin tattaunawa na abota ko kuma domin ƙulla hulɗar kasuwanci. Idan kana da 'ya'ya mata, to a sanadiyar wannan 'ya'ya mata da kake da su ne za ka riƙa ganin ƙawaye suna zuwa gidanka wajen ziyartar waɗannan 'ya'yan naka. A sanadiyar haka kuma za ka riƙa samun samari masu zuwa neman wannan 'ya'ya naka mata ko da aure ko kuma kwatankwacin wani abu irin wannan na alaƙar yau da gobe. Haka idan 'ya'ya maza ne, a sanadiyar haka za ka riƙa ganin wasu 'ya'ya mazan suna kawo maka ziyara gidanka zuwa wurin 'ya'yanka domin ƙulla abota ko kuma domin ci gaba da wasu mu'amalolin da ke da nasaba da abin da suka tasa a gaba. Kenan hakan na nuni ga cewa idan mutum ya mallaki wani abu, to masu nasaba da ire-iren waɗannan abun za su riƙa bibiyanka sanadiyar wannan abun da ka mallaka. A taƙaice, da ba ka da wannan abun, ba za ka ga ire-irensu suna zuwa wurinka ba. Har sai in ka mallaki wani abu, sannan za ka riƙa samun masu nasaba ko alaƙa ko dangantaka da ire-iren waɗannan abubuwan suna ziyartar ka domin ci gaba da hulɗar da ya shafi wannan abin da ka mallaka. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗa darasi na gaba inda za a ji wani sabon karin magana. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. A huta lafiya.